Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An samu asarar rayuka bayan wani jirgin ruwa ɗauke da 'yan kasuwa ya gamu da hatsari a yankin jihar Sokoto. Hatsarin jirgin ruwan ya janyo sanadiyyar rasuwar mutane aƙalla 30 waɗanda ake kan hanyar zuwa kasuwar Goronyo. Shugaban ƙaramar hukumar Goronyo, wanda ya tabbatar da aukuwar lamarin, ya bayyana cewa an samu nasarar ceto wasu daga cikin mutanen da ransu. Hatsarin jirgin ruwan dai ya auku ne a ranar Lahadi, 18 ga watan Agusta shekara ta 2025 a ƙauyen Kojiyo, ƙaramar hukumar Goronyo ta jihar Sokoto. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa waɗanda abin ya rutsa da su kan hanyarsu ta zuwa kasuwar mako-mako a Goronyo. Jirgin ruwan ɗauke da 'yan kasuwa tare da kayayyakinsu ya kife da misalin ƙarfe 1:30 na rana. Shaidun gani da ido sun ce an ɗora kaya fiye da kima a jirgin, domin maimakon mutanen da kaya kaɗai har da babura aka ɗora a kansa, rahoton The Punch ya tabbatar. Majiyoyi daga yankin sun ce 'yan kasuwar sun fito ne daga ƙauyuka daban-daban na ƙaramar hukumar Goronyo da maƙwabciyarta Gada. Da yake tabbatar da faruwar lamarin, shugaban ƙaramar hukumar Goronyo, Honorable Zubairu Yari, ya bayyana cewa an ceto mutane huɗu da ransu. Sannan ya ce ba a tabbatar da adadin fasinjojin da ke cikin jirgin ba, amma babu shakka ana cikin shi fiye da yadda abin zai iya ɗauka. Sannan ya ce ba a tabbatar da fasinjojin da ke cikin jirgin ba, amma babu shakka an cika shi ne fiye da abin da zai iya ɗauka. Sannan ya bayyana cewa 'yan kasuwa sun fito daga ƙauyuka da dama, ciki har da ƙaramar hukumar Gada, domin halartar kasuwa ta ranar Lahadi. Sannan ya ƙara da cewa sun sanar da mazauna ƙauyuka maƙwabta domin taimakawa wajen nemo gawarwaki waɗanda abin ya rutsa da su, yana mai fatan za a iya gano wasu daga cikinsu a yau. Shugaban ƙaramar hukumar ya danganta lamarin da ɗaukar kaya fiye da kima da kuma rashin ingantattun hanyoyin mota wanda ke tilasta ma jama'a dogaro da hanyoyin ruwa. Sai dai kuma ya bayyana cewa gwamnatin jiha na gudanar da aikin gina hanyoyi da gadoji domin sauƙaƙa zirga-zirga a yankin.